Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 23. Bai tsaya ya jira mai zan ce ba, ya juya ya koma ciki ya zauna ya ci gaba da aikinsa. Da harara na bi bayansa da shi, kana na ɗauki mayafin abayata da ya faɗi ƙasa na yafa. Na juya na bar bakin ƙofar ɗakin, na yi hanyar ƙofa domin zuwa ganin mai knocking ɗin. Buɗe ƙofar na yi, Basira ce na gani, gaishe ni ta yi, na amsa cikin sakin fuska. Kana na ba ta hanya ta shiga ciki, ni ma na maida ƙofar na rufe na koma ciki. A kan dining ta je ta jera breakfast ɗin abincin, kana ta dawo inda nake ta kalle ni ta ce, "Anti, wani aiki zan fara miki?" "Ki fara gyara min falon nan tukun, kar a yi baƙi su zo su tarar a hargitse. In kin kammala ki gyara kicin ma. In kin gama ki yi magana mu je ɗakina ki wanke mun toilet." Da to Basira ta amsa, kana ta soma aikinta. Ni kuwa na juya na je kicin na ɗauki tsintsiya da abin kwashe shara na koma ɗakinsa. A bakin ƙofar na tsaya na durƙusa na fara share kwalaben. Bayan na gama kwashewa, barin wajen na yi na koma kicin. Na je na zubar da kwalaben a shara. Kana na je dining na zuba abinci na zauna na fara breakfast. Bayan na kammala na wuce ɗakina. Da misalin ƙarfe 12 na rana mama ta kira ni ta ce na shirya na zo mu tafi. Kuma na zo da Baba Baɗo, in ya ce ba zai zo ba na ce masa Nafisa ta tafi. Da to na amsa, kana muka yi salama ta katse kiran. Daga bakin ƙofa na tsaya na faɗa masa aiken da mama ta mun. Kana na koma ɗakina na ƙara gyara fuskata, na ɗauki baƙin takalmi da baƙin jaka na saka wayata a ciki. Na ƙara feshe jikina da turaruka, kana na fito falo. Waje na samu na zauna kan kujera na jira har ya fito. Kallonta ya yi yana so ya tambaye ta inda za ta je amma ya kasa. A haka na bi bayansa muka nufi fat ɗin mama. Ba mu kai ga shigowa ba mama ta fito ta kalli Baba Baɗo, kana ta ce mu tafi. Kallonta ya tambaye ta ina za su. Ta faɗa masa, ya ce bai fito da key ɗin motar ba. Bai rufe baki ba ta miƙa masa key ɗin motar ta ce su tafi. Ba tare da ransa ya so ba haka suka nufi parking lot. Miƙewa sojojin da suke masa rakiya suka yi, ya ɗaga musu hannu. Ba shiri suka koma suka zauna. Shiga mota suka yi, kunna motar, kana mama ta shiga baya, Aisha ta shiga gaba. Kana mai gadi ya buɗe musu gate ɗin ya ja motar suka bar gidan suka nufi gidan su Aisha. Bayan sun je gidan su Aisha, Baba Baɗo bai yi niyyar fitowa ba sai da mama ta yi da gaske sannan ya sauko daga cikin motar suka nufi gidan. A ƙofar gida suka samu Babban Aisha zaune yana karatu Alƙur'ani. Ganin su mama ne ya sa shi tsayar da karatun da yake yi haɗe da kallon su ya musu sannu da zuwa. Amsawa su mama suka yi kana suka gaisa. Baba Baɗo ma ya gaida shi, shi da Aisha. Cikin sakin fuska Babban Aisha ya amsa, kana ya buɗe baki ya ce, "Mu shiga daga ciki." Ya faɗa yana mai miƙewa. Mama ce ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Na ji daɗin ganin ka zaune a nan kai kaɗai. Kafin mu shiga daga ciki akwai magana da nake so mu yi." Mama ta faɗa. "To, shikenan, bari na shimfiɗa tabarma gaba ɗaya sai ku zauna." Ya yi magana haɗe da miƙewa. Da taimakon Aisha Baffa ya samu ya shimfiɗa tabarma sosai su mama suka zauna. Bayan sun zauna Baffa ya kalli mama kana ya ce, "Ina jin ki, Hajiya." Baffa ya faɗa. Ɗan numfashi mama ta ja kana ta buɗe baki ta soma magana. "Dama Baffa Aisha wannan rubutun nake son baka. Ka dinga sha in ka tashi da safe kafin ka karya. Haka ma kafin ka kwanta. Sannan kuma kar ka ƙara cin abincin da Inna Jummai take dafa maka." Shiru Baffan Aisha ya kamar mai tunani sai can ya ce, "To Hajiya, in ban ci abincin ta ba wani abinci zan ci?" Murmushi mama ta saki. Kana ta ce, "Kar ka damu, daga yau insha Allah zan ba wa direba na number kai don ya kawo maka abinci. In ya zo zai kira ka, ka fito ka shiga mota ya baka ka ci ka ƙoshi. Kullum haka zai dinga kawo maka da safe da dare. Wannan rubutun da na baka kuma in ka shiga ka ɓoye shi kar ta gani." "Insha Allah zan yi kamar yadda kika ce, amma me ya saka kike son yin duka waɗannan abubuwa?" Murmushi mama ta saki, kana ta sake buɗe baki ta ce, "Kar ka damu, ka yi abin da na gaya maka. Na yi maka alƙawarin nan da wata ɗaya zan faɗa maka komai." Kai Baffan Aisha ya gyaɗa haɗe da buɗe baki ya ce, "Shikenan, ba damuwa. Allah ya nuna mana kwanaki 30 ɗin lafiya." Da amin suka ansa mama da Aisha da Baba Baɗo da tun ɗazu bai tanka ba sai yanzu. Bayan sun gama magana ciki suka shiga, mama ta ce Baba Baɗo ya koma mota, ga su nan zuwa. Cikin sauri ya gyaɗa kai, dama abin da yake so ya tun ɗazu kenan amma bai samu dama ba dan ya san za ta hana shi. Ciki mama da Aisha da Baffa suka shiga. Sallama suka yi, Inna Jummai ta amsa daga cikin ɗaki haɗe da fitowa. Ganin su mama ne yasa ta washe baki haɗe da buɗe baki ta ce, "Wa nake gani kamar Hajiya Laila da amarya?" Murmushin takaici mama ta saki kana ta ce, "Mu ne. Sannun ku da zuwa, bari na ɗauko tabarma." Bata jira amsar su ba ta koma ɗaki ta ɗauko tabarma ta zo ta shimfiɗa musu. Zama suka yi, Aisha ta gaishe ta ta amsa ta dinga bin ta da idanu. Gaisawa suka yi da mama, kana ta ce, "Bari na je na ɗauko muku ruwa." Mama ta ce, "Bar shi."
Kai ta gyaɗa kana ta koma ta zauna. Baffa Aisha ne ya miƙe nufi ɗaki domin zuwa ɓoye rubutun da ya ɓoye a babbar rigar da ke jikinsa. Bayan shigar Baffa ciki, mama ta ajiye wa Inna Jummai 10,000 akan tabarma kana ta miƙe ta ce, "Mu za mu wuce Inna Jummai, sai mun sake leƙowa." Murmushi Inna Jummai ta yi kana ta ce, "Insha Allah ni ma zan leƙo." Ta faɗa tana mai miƙewa. Miƙewa mama ta yi ta saka takalmanta ta bar wajen. Aisha ce ta kalli Inna Jummai da take ƙoƙarin bin bayan mama kana ta ce, "Inna, ina cikin damuwa, ki zo ki ban shawara." Cak inda ta tsaya, haɗe da juyowa ta dawo ta zauna kusa da Aisha kana ta kalle ta tace, "Lafiya Aisha, na ji kin ce kina cikin damuwa, me ya faru?" Hawayen ƙarya na soma yi kana na kalli Inna Jummai na ce, "Inna, tun da na je baya ganin na da daraja, wai babu abin da zai yi da 'yar talakawa, kuma jiya ma sai da ya mare ni a fuska sosai." Inna Jummai ta nuna rashin jin daɗi, a zuciyarta kuwa zallan farin ciki take yi. Kallon Aisha ta yi kana ta ce, "Yanzu abin da yaron nan zai yi miki kenan? To insha Allah zan yi wa baffanki magana ya kira sa ya masa faɗa." "To Inna, don Allah ki taimaka min, don wallahi bana iya yin bacci saboda damuwa. Don wannan sojan mugu ne." "Kar ki damu, ki tashi ki tafi. Zan yi wa tufka hanci." Kai na gyaɗa kana na miƙe na kalli Inna kana na ce, "To Inna, bari na je, sai mu yi magana. Zan kira ki, ki kunna wayarki. Don kullum in na kira sai na ji ta a kashe." Murmushi Inna ta saki kana ta amsa da, "Insha Allah zan saka ta caji. Don tunda ta mutu ban ƙara bi ta kanta ba, kin san waya bata dame ni ba." "To ki dai yi ƙoƙari." Kai Inna ta gyaɗa. Kallon ƙofar ɗakin Baffa na ya kana cikin ɗaga murya ta yadda Baffa zai ji ni na ce, "Baffa, mun tafi." Can cikin ɗaki Baffa ya amsa, "Gani nan fitowa." Ya yi magana yana mai ɗaga labulen ɗakin nasu ya fito. "Ina Hajiya?" Baffa ya tambaya. "Ta yi gaba." "Okay, mu je." Baffa ya sake faɗa yana mai yin gaba. Kai na gyaɗa kana na bi bayansa. "Wai malam, ina za ka je ne? Ai ni ya kamata na raka su." "'Yata zan raka, ina nan dawowa, ki zauna." Baffa ya faɗa. Daga haka ya idasa fiɗa tare da Aisha. Da kallo Inna Jummai ta bi bayan su da shi, a zuciyarta tana cewa, insha Allah sai na bi bayan ku na ga tafiyar ku, kar su baka kuɗi ka ɓoye. Inna ta faɗa haɗe da yin hanyar sauran gidan nasu ta je ta laɓe ta shiga kallon su Baffa. Su Baffa kuwa ko da suka fito sun tarar da Hajiya Laila tuni ta shiga mota. Aisha kaɗai suke jira ta fito su tafi. Baba Baɗo kan sai faman tsaki yake don har ga Allah ya gaji da unguwar. Sauke gilas ɗin motar mama da Baba Baɗo suka yi kana suka yi sallama da Baffan Aisha. Aisha ta shiga gaban mota, Baba Baɗo ya tada mota ya ja suka bar ƙofar gidan. Baffa na yi musu bye bye har suka ɓace. Kana ya juya ya koma inda yake zama ya zauna. Nafisa bayan ta farka daga bacci cikin gida ta wuce don zuwa gaida mahaifiyarta. Bayan ta je bata wani zauna sosai ba ta dawo fat ɗin nan ne don ta fi jin daɗin zama a wajenta. Saboda nasihan da iyayenta suke mata ne yasa ba ta son zama, saboda ɗaukar nasihan take tamkar takura. Bayan ta dawo ta kalli Nana kana ta ce, "Nana, ya kamata ki je ki karɓo min key ɗin motar nan don ina so na duba cikin motar." Nana ta tambaye ta in daɗin ta yana nan, ta ce baya nan amma Ami tana nan. Nana ta ce to bari sai ya dawo sai ta je ta karɓo mata. Nafisa ta ansa da to ba tare da ranta ya so ba. Da daddare da Kawu Bala ya dawo ya shiga gaida Nanne. Nana ta ce ya kawo mata key ɗin motar. Sai ya ce da shi ma na zo kawo miki sai kika yi magana. Ciro key ɗin yayi ya miƙa Nanne. Nana ta karɓa ta miƙa Nafisa. Nafisa ta karɓa tana murna da tsalle ta miƙe da niyyar zuwa duba mota. Sai mahaifinta ya daka mata tsawa haɗe da ce mata ta bari gari ya waye. Cikin fushi Nafisa ta shige ɗaki. Ko a jikin kawu sai ma juyawa da ya fita ya wuce masallaci don zuwa yin sallar isha. Bayan wata ɗaya, sosai na saba da gidan su Janar Kabir, sai dai har yanzu babu abin da yake shiga tsakaninmu, amma in na yi girki yana ci sosai ba kaɗan ba. Komai 'yar aikin Basira take mun, kama daga shara, wanke-wanke da ma sauran aikace-aikacen gida. Ni dai iyakaci na kawai girki, shi ma ɗin sabida ni nake so na dinga dafa mijina abinci da kaina. Wannan dalilin ne yasa bana barin Basira ta mun girki. Mun saba da Bahijja sosai don wani lokacin tana zuwa fat ɗina mu sha hira, ni ma in Muhammad baya gida ina zuwa. Ɓangaren Baba Baɗo kuwa ya kammala aikin da ogansa ya sa shi yin bincike akan wasu 'yan fashi da suka shiga gidan wani attajiri suka sace masa 'ya'ya, sai da suka ba da maƙudan kuɗi sannan aka sake su. Tun ranar mutumin ya kawo musu ƙara, ogansa Janar ya yi mai alƙawarin insha Allah zai sa yaronsa ya nemo su a duk inda suke ya kama su. To Janar Kabir ya yi nasarar cafke su har an yanke masa hukuncin zama gidan kaso shekara 20. Yanzu saura sati 3 ya rage mai ya koma wajen aiki, don Salim tuni ya koma. Shi ma Janar ɗin an ƙara masa hutu ne shi yasa. Da misalin ƙarfe 10 na safe, na kammala breakfast na gyara komai akan dining kana na wuce ɗaki domin zuwa yin wanka. Na bar Basira na gyara kicin ɗin. Don ta riga da ta gyara falo tun ɗazu. Kicin ɗin kaɗai ya rage. Baba Baɗo fitowa ya daga wani ɗaki ya tura ƙofar da aka yi da gilas, da alama wajen na motsa jiki ne. Dan sanye yake da ƙaramin wandon motsa jiki da ya wuce Gwiwarsa kaɗan, sai rigarsa mai ɗan gajeren hannu. Hannunsa riƙe da ƙaramin towel yana goge gumin da ya taru a saman goshinsa. Hannu ya saka ya karɓi ruwan sanyin da ɗaya daga cikin yaransa yake miƙa masa. Ya sha kaɗan kana ya miƙa masa ragowar haɗe da kallonsa ya ce, "Za ka iya tafiya." Kai ƙaramin sojan ya gyaɗa kana ya juya ya bi wata ƙofa ya fita, shi ma ya bi wata ƙofa daban ya shiga falon gidan. Wucewa falon ya wuce ɗaki sai lumshe ido yake, don turaren wutan da aka saka a falon ba ƙaramin ƙanshi ya masa ba. Yana shiga ɗakinsa direct toilet ya shiga ya wanka. Aisha, wanka na fito na shirya cikin riga da skirt na blue ɗin atamfa. Atamfar sun anshe ni sosai. Bayan na kammala shiryawa falo na wuce. Na ƙarasa saman dining ɗin na ja kujera na zauna na zuba soyayyen dankali da ƙwai da na soya na fara ci. Ina cikin ci ya fito, ina kwana na yi masa ya amsa. Kana ya ja kujera shi ma ya zauna. Ajiye fork ɗin da nake cin doyan na yi shi kana na miƙe na zuba masa abincin. Haɗe da tura masa plate ɗin gabansa ya ɗauki fork ɗin ya soma ci. Komawa na yi na zauna na ci gaba da ci nema. Ban yi wani ci da yawa ba na miƙe na wuce kicin. Shi ma bayan ya gama ya miƙe ya koma ɗakinsa. Da misalin ƙarfe 1:30 na dare, ƙishirwa ya tashe shi ya miƙe ya kunna fitila. Ƙaramin firij ɗinsa ya buɗe ya ga babu ruwa ya ƙare. Wannan dalilin ne ya sa shi buɗe ƙofar ɗakin ya fita ya je kicin ya ɗauko ruwa. Ya fito zai koma ɗakinsa ya ji motsi a falon. Fitilar wayarsa da ke hannunsa ya haska bai ga komai ba ya shiga takuwa ya wuce ɗakinsa. Yana cikin tako ƙafarsa sai ya sake jin motsi. Ƙara tsayawa ya haɗu da neman makunnin fitilar ya kunna fitilun falo. Take haske ya gauraya ko'ina a falon, idanunsa ya sauka akan wasu ƙartin mutane da suka sha baƙaƙen kaya fuskokinsu rufe sai bakinsu da idanunsu kaɗai a buɗe. Kafin Janar Kabir ya yi yunƙurin yin wani abu an ɗaure masa hannu haɗe da saita masa bindiga a saitin zuciyarsa daga inda suke tsaye. Waye ku da kuke son kashe ni? Ka bari in ka je lahira ka ji komai, yanzu kan babu abin da za ka ji. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Fitsari ne ya tashe ni. Na je na yi kenan na fito zan koma na kwanta. Na ji kamar magana a falo. Ba tare da tunanin komai ba na buɗe ƙofar na fita. Ina fita na gansu tsaye sun danna wajen harbin. Wani irin ihu na saki haɗe da nufosa da gudu ina faɗin, kar ku kashe mun shi don Allah. Kar ki zo Aisha, ki koma ciki please. Shi ma Janar Kabir ya faɗa. Amma ina ban saurare shi ba. Sai ma gudu na yi na ƙaraso gaban Janar Kabir na tsaya gabansa. Yana bayana tsayuwar da na yi daidai da harbin da suka yi. A take ya same ni a gefen ciki. Na faɗi ƙasa riƙe da gefen ciki na jini sai faman zuba yake.